Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Karkashi. Zai ku yadda ita ma dai ƙasar ta Chadi za ta juya wa ƙasar ta Faransa baya yayin da dai take ƙoƙarin shiga ƙungiyar ta AES Niger, Mali da kuma Burkina Faso, tare kuma da dakatar da amfani da kuɗin sefa a yankin ƙasar tasu. A kuma zalika dai za dai ku ji irin wasu rahotanni irin yadda al'umma ke tofa albarkacin bakin su akan shahararren malamin da ya ja Abdulrahman Tchiani sallan Idi da aka gabatar a shekaran jiya a jamhuriyar Nijar, yayin da dai mutane da dama gani suke fa tabbas malamin ya saba lamba gurin karatu. A kuma zalika dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai da 'yar tambaya a gare ku. Shin duk da wasu al'umma da dama suna bayyana irin nasu ra'ayin, musamman ma dai 'yan Nijar, akan yunkurin shigar Chadi cikin ƙungiyar ta AES, shin masu sauraro, kuna goyon bayan ƙasar ta Chadi ta shiga ƙungiyar ta AES, Nijar, Mali da Burkina Faso su haɗa kai domin zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Kuma kazalika, shin kuna ganin ƙungiyar AES ɗin su karɓi ƙasar ta Chadi, ko kuma a kuna ganin kar su karɓe ta? Da dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin kai tsaye daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne suke soma tofa albarkacin bakinsu kan wasu bayanai da suka nunar da cewa ƙasar Chadi na neman shiga ƙawancen ƙungiyar ta AES wanda ya haɗa da ƙasashen jamhuriyar Nijar da Mali gami da kuma Burkina Faso. Yayin da dai ƙasashen suka samu nasarar haɗa kawunan su a gu ɗaya tun bayan kifar da gwamnatin ƙasashen su da suka yi da kuma datse alaƙar su da ƙasar ta Faransa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka share ɗaya ƙasa ɓullar wani sabon ƙawancen mai suna Anti-AES wanda ke da nufin yaƙar ƙawancen na AES da kuma mayar da ƙasashen tafarkin dimokuraɗiyya da kuma a cikin ƙungiyar ta CEDEAO, wato ECOWAS. Ko da suke cewa a hukumance ƙasar Chadi da kuma ƙungiyar ta AES ba su kai ga tabbatar da wannan labari na shirin shiga ƙasar ta Chadi cikin ƙungiyar ta ƙawancen ƙasashen Sahel na AES ba. Rangadin da wata tawagar ministocin ƙasar Chadi ta kai a kwanakin baya-bayan na ƙasashen jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso ya sanya manazarta da dama a fasarar lamarin da yunkurin ƙasar Chadi na shiga kawancen na ƙungiyar AES. Malam Bana Ibrahim, dan fafutuka da ke goyon bayan mulkin soja ƙasashen na AES, ya bayyana yadda yake kallon lamarin da kuma sharuɗan da ya kamata Chadi ta cika idan tana son a karɓe ta kawancen na ƙungiyar AES, musamman dai ta fara ta sallami dakarun Faransa da ke cikin ƙasar ta Chadi. Wasu 'yan Nijar dai na ganin shigar Chadi a kawancen AES zai taimaka sosai a fannin yaƙi da ta'addanci, da la'akari da rawar da Chadi ta taka a fannin yaƙi da Boko Haram a kawancenta da jamhuriyar Nijar da Najeriya da Kamaru a yankin tafkin Chadi. To sai dai Malam Muhammadu Ismail, ɗan fafutuka, na ganin bai kamata ƙasashen AES su amince da ƙasar ta Chadi ta shiga cikin ƙungiyarsu ba. Zawarcin da ƙasar Chadi ke yi wa ƙungiyar ta AES na zuwa ne lokacin da share ɗaya a ƙasar Mali da aka samu ɓullar wata babbar ƙungiyar mai suna Anti-AES ta 'yan siyasa da 'yan fafutuka, wacce ke da burin yaƙar ƙawancen na AES da mayar da ƙasashen uku kan turbar dimokuraɗiyya da kuma a cikin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma CEDEAO. Kuma yayin da wasu 'yan Nijar ke kawo goyon baya ga sabuwar ƙungiyar, wasunsu na adawa da ita. A dai ƙasar an dai samu wata ɓullar wata ƙungiya mai suna Anti-AES a ƙasar Mali da aka samu ɓullar wata ƙungiyar wadda take yunƙurin ganin ta kawar da ƙungiyar AES tare kuma da mai da ƙasashen guda uku cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu dai jama'a sun zira ido su ga ko wannan hankoro na ƙasar Chadi na shiga ƙungiyar AES zai tabbata ko kuma zai citara, da kuma tasirin da sabon ƙawancen na Anti AES zai yi wajen hana wa ƙawancen na AES cimma muradun bayan ɓallewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Dai su can ƙungiyar ta Mali da wata wasu 'yan siyasa da suka fitar na Anti AES, su ma dai sun ce cewa za su tsaya tsayin daka domin ganin cewa sun dawo da ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, sun maida ta kan turbar demokaradiyya. Sai dai kuma dubbannin al'umma fa sun fara tar da Allah wadai da wannan sabon ƙungiyar ta anti AES din akan cewa tabbas wayannan ƙungiya ba ƙungiya ba ne ba ma masu son ci gaban ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso. Kamata a yi maza maza a taka musu birki, don hakan su bai cimma ruwa ba, duk da ana ganin dama babu abin da za su iya aiwatarwa.
Halin da ke ciki dai, ana sa ran cewa tabbas ƙasar ta Chadi za ta iya haɗewa da ƙungiyoyin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, wadda dubbanin al'umma dai sun nuna jin daɗin su da kuma goyon baya kan cewa tabbas ƙawancen nasu zai ƙara haɓaka ƙungiyar, kuma kazalika zai ƙara tabbatar da cewa sun ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sannan ita kuma Faransa za ta tabbatar da cewa fa tabbas 'ya'yan nata da take mulka ba ta renon cikin daɗi, domin duk wani uwa da take renon 'ya'yanta cikin daɗi, to fa babu yadda za su juya mata baya, domin Faransa da ƙasashe da dama suna kuka da ita da yadda take mulkar su, duk da ta ba su 'yanci. Amma duk da hakan akwai abubuwan da ƙasar ta Faransa ke aiwatarwa waɗanda ba su dace ba, wanda hakan ne da ya sa ƙasar ta Nijar ta yanke duk wata hulɗa da su, wanda ake ganin cewa ba fa lalle ba ne ba ma Nijar ɗin ta iya hakan na datse duk wata alaƙarta da hulɗanta tsakaninta da ƙasar ta Faransa. Amma sai kuma ga abin mamaki da ƙasar ta Nijar ta yi. Kuma kazalika dai ana ganin cewa tabbas Chadi tana son ta ƙulla ƙawance da shugaban ƙasar ta Rasha, wato Vladimir Putin, wanda hakan zai ƙara ƙara wa ƙasar ta Chadi ƙarfin gwiwa da kuma ƙara ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ƙwarin gwiwa idan suka ƙara zama, suka ƙara suka haɗe kawunan su guri guda. Amma sai dai kuma suna ganin cewa bai kamata ƙungiyar AES su yi saurin karɓar su ba, kamata a fara gindaya mu sharuɗoɗi akan cewa dole su fara sallaman sojojin ƙasar ta Faransa da suke zubi a ƙasar tasu gaba ɗaya, domin matuƙar idan ba su kori sojojin Faransa ba kuma ka haɗa kawuna da su, to fa tabbas za a iya ce cewa akwai lauje cikin naɗi. Shi yasa dai al'umma da dama kowa da yake bayyana irin nashi ra'ayoyin kan cewa tabbas dama ya dace da ƙasar ta Chadi ta shigo cikin ƙungiyar ta AES domin a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma a tafi tare a tsira tare. Kuma kazalika kamata ta dakatar da hulɗa da ƙasar ta Faransa. Idan kuma muka dawo ƙasar ta Najeriya, inda za ku ji 'yan bindiga suka tafka wani babban ta'asa a shingen binciken 'yan sanda a can jihar Ebonyi da ke ƙasar ta Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani jami'in ɗan sanda a wani hari da suka kai shingen bincike a Abakaliki, babban birnin jihar ta Ebonyi. Jaridar The Nation ta rawaito cewa Joshua Ukandu, kakakin rundunar 'yan sandan Ebonyi, ya ce lamarin ya faru ne da safiyar ranar Alhamis. Ya ce 'yan bindiga sun kuma ƙona motar 'yan sanda da ke sintiri. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN ya rawaito Ukandu na cewa an kai harin ne da sanyin safiyar Alhamis. Ina kan ƙoƙarin samun cikakken bayanin abin da ya faru, amma an kashe ɗan sanda guda, an ƙona mota. Za a samar da ƙarin bayani na ba da jimawa ba. Sai dai kuma gidan jaridar The Cable ya nuna cewa lamarin da yana zuwa ne makonni bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari kan tawagar 'yan sanda da ke sintiri a jihar. 'Yan sanda huɗu da wasu fararen hula biyu ne suka mutu a harin a ranar 2 ga watan Fabrairu. Wasu 'yan bindiga suka kai hari kan tawagar 'yan sanda da ke sintiri a kan hanyar Mgbu Ifum da ke karamar hukumar Ugu ta jihar ta Ebonyi. Ɗaya daga cikin jami'an 'yan sandan ya mutu yayin rangamar, inda ɗaya kuma ya samu rauni.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.